A dalilan da suka sa ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran suka kasa cimma matsaya a tattaunawar da aka yi a ƙasar Pakistan, inda wato kowane ɓangare a yanzu haka wato ya dawo gida, wato ƙasarsa. Sai dai wato daga farkon tattaunawar an tattauna batutuwa masu muhimmanci a tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda an samu fuskantar juna a wannan ɓangaren. Sai dai a yayin da zaman ya taho kusan ƙarshe, wanda wato kowane ɓangare ya gabatar da wasu ƙudurruka masu zafi aƙalla ƙwaya uku, wanda daga nan ne kuma wato kowane ɓangare ya nuna ƙin amincewarsa ga wannan tattaunawar. Sai dai mu dawo kan batun ainihin abin da ya sa wannan tattaunawar ta wargatse. Ƙasar Amerika ta bujuro da wasu abubuwa, haka zalika ita ma ƙasar Iran ta bujuro da wasu tsare-tsare wanda ƙasar Amerika ba ta amince da su ba. Amma mu dawo kan ƙasar Amerika. Ƙasar Amerika ta bayyana cewar ƙasar Iran dole ne ta bata uranium ɗin da take da shi wanda yake da 60% mai nauyin kilogiram 490, wanda ƙasar Iran ta bayyana cewar sam ba za ta iya miƙa wa ƙasar Amerika uranium nata ba, amma dai ta yadda za ta rage ya dawo kusan 0% ta ajiye kuma a ƙasarta. Wanda ƙasar Iran ta ce babu wata ƙasa da za ta ƙara biwa uranium ɗinta. Idan ba ku manta ba kuma, ƙasar Iran ta ba da uranium nata wa ƙasar Rasha a 2015, wanda kuma har yanzu ba a dawo mata da shi ba. Wannan dalilin ya sa ƙasar Iran ta ce za ta ajiye a ƙasarta kuma za ta rage shi ya dawo kusan 0% saboda komai ya wuce, amma dai ba za ta biyo a ƙasar Amerika ba. Hakan ya sa ƙasar Amerika ta bayyana ƙin amincewarta ga ƙasar Iran. Ƙasar Iran ita ma ta nemi wasu buƙatu ga ƙasar Amerika wanda ƙasar Amerika ta ƙi amincewa, kamar mallakin mashigar Hormuz. Ƙasar Iran ta bayyana cewar ta haƙura da diyyar da za a biya ta, amma dai a mallaka mata mashigar Hormuz da ita da ƙasar Oman su ci gaba da wato charges a wannan gurin, suna samun kuɗi domin ta samu ta treatment ɗin ƙasarta na lalata mata wasu ɓangarori da aka yi a ƙasarta. Sai dai ƙasar Amerika a ya'ilin wannan tattaunawar, lokacin da ƙasar Iran ta buƙaci hakan, ƙasar Amerika sam ta nuna ƙin amincewarta game da wato mashigar Hormuz, wanda ƙasar Amerika ta ce sam sam ba zai yiwu ƙasar Iran ta saka caji wato a mashigar Hormuz ba. Ƙasar Amerika ta bayyana cewar kawai ta buɗe mashigar Hormuz domin kowa ya samu ya wuce ba tare da charges ba, wanda kuma ƙasar Iran ta bayyana cewar sam sam ba zai yiwu ba tunda su suke da ikon gun da ita da ƙasar Oman. Abu na uku kuwa shine ƙasar Iran ta bayyana cewar dole ne wannan yarjejeniyar ta tsagaita wuta kuma ta zaman lafiya na dindindin, matuƙar an samu wato yarjejeniyar zaman lafiya ta dindindin, dole ne ƙasar wato Lebanon, dakarun Hezbollah su kasance a ciki, domin kuwa a lokacin yaƙin da aka gwabza na kwanaki kusan 38, ƙasar Lebanon, dakarun Hezbollah sun taimakawa ƙasar Iran. Wannan tattaunawar da za a yi, ba zai yiwu ƙasar Iran ta fice ta bar ƙasar Lebanon a cikin wannan yaƙin ba, duba da irin taimaka mata da suka yi, wanda ƙasar Amerika ta nuna samsam wannan ma ba zai yiwu ba, domin kuwa abu ne da ya shafi ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Lebanon, wanda ƙasar Amerika ta ce ita babu ruwanta da wannan, don haka ƙasar Isra'ila dole ne ta ci gaba da yaƙar ƙasar Lebanon, musamman kuma dakarun Hezbollah, wanda ƙasar Iran ta bayyana cewar to samsam ba za ta taɓa barin hakan ya ci gaba da faruwa ba, kuma ba zai yiwu ta zauna lafiya ita kuma tana ganin wato ana kashe wato manya-manyan mutane da kuma yara ƙanana a ƙasar Lebanon ba, wanda hakan kuma sam ba mai yiwuwa ba ne ga ƙasar Iran. Sai dai a wannan lokaci kuwa, wato bayan wannan tattaunawar da kuma wannan turka-turkar a tsakanin ƙasashen guda biyu, wato an tashi ba a samu matsaya ba, wanda gabaki ɗaya tattaunawar ta wargatse akan waɗannan dalilai guda uku. Ƙasar Amerika ta nuna tana da buƙatar uranium ɗin ƙasar Iran, ƙasar Iran kuma ta nuna ƙin amincewa. Ƙasar Iran ta nuna tana da buƙatar mallakin mashigar Hormuz, ƙasar Amerika ta ƙi amincewa. Haka zalika ƙasar Iran ɗin ta ƙara nuna sha'awar wato a dakatar da yaƙi a ƙasar Lebanon, wanda ƙasar Amerika ta ƙi amincewa. Hakan ya sa wato kowanne ɓangaren guda biyu a cikinsu wato har yanzu ba a samu matsaya ba, wanda kuma wato a halin da ake ciki yanzu shugaban ƙasar.
Amerika Donald Trump ya bayyana cewar ya ba da umarni ga sojojin ruwa na ƙasar Amerika na su toshe mashigar Hormuz. Ya bayyana cewar ƙasar Iran ba ta da damar da za ta saka charges ga jiragen ruwa masu wucewa ta mashigar Hormuz. Sai dai daga ƙasar Iran ɗin kuwa sun bayyana cewar su suke da mallakin mashigar Hormuz, don haka dole ne a biya su diyya a lokacin da jirgi ya zo wucewa, dole ne su biya sannan ya wuce. Wanda kuma ƙasar Amerika ta fitar da gargaɗi daga bakin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. Donald Trump dai ya bayyana cewar dukkan wani jirgin ruwa ko kuma tankar ruwa wacce ta ɗauko wato mai za ta wuce ta mashigar Hormuz, matuƙar kuma ta biya wato wani abu wa ƙasar Iran, to fa ƙasar Amerika, dakarun ƙasar Amerika ba za su bari wannan tankar ta wuce ta mashigar Hormuz lafiya ƙalau ba. Wanda wannan kalamai dai na shugaban ƙasar Amerika ko kuma na ɓangarorin guda biyu sun ƙara wato dagula yanayin zaman lafiyar Gabas na Tsakiya baki ɗaya. A yanzu haka mashigar Hormuz tana ɗauke da bama-bamai da nakiyoyi wanda ƙasar Iran ta dasa a tun farkon fara wannan yaƙin, wanda a yanzu haka wato har yanzu mashigar Hormuz ɗin ba a buɗe ta gaba ɗaya wato ko ta ina ana wucewa ba, sakamakon wato bama-bamai da kuma wato nakiyoyi da ƙasar Iran ɗin ta dasa. Sai dai wato ɓangarori da dama kamar irin su wato ƙasar Rasha, ƙasar China da kuma sauran wato ƙasashe sun bayyana rashin jin daɗinsu dangane da wargajewar wannan tattaunawar, a ya'ilin da ƙasar Pakistan ta ɗauki alwashin ci gaba da wannan tattaunawar na sake gayyato ɓangarorin guda biyu domin dawowa teburin tattaunawa a karo na biyu. Can kuwa daga ƙasar Saudiya, ƙasar Saudiya ta tabbatar da wato jiragen yaƙin ƙasar Pakistan sun ƙaraso ƙasarta. Ƙasar Saudiya ta bayyana cewar a yanzu haka jiragen ta karɓe su sun zo zuwa ƙasar Saudiya. Sai dai ƙasar Pakistan ta bayyana cewar ta ba da waɗannan jiragen ne duba da irin yanayin yarjejeniyar da ƙasar Pakistan ɗin da kuma ƙasar Saudiyan suke ciki, amma ba don komai ba. Shin za a dawo yaƙi ne tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran da kuma haɗin gwiwar ƙasar Isra'ila da Lebanon? Za a dawo shi ne gadan-gadan kafin sati 2 ya cika, ko kuma dai ba za a dawo ba? Wannan dai ita ce babbar tambayar da wato za mu ajiye a cikin wannan labarin namu na wannan makon. To duka-duka dai kusan abubuwan da suke faruwa kenan na ce bari in zo in kawo muku. Allah ya sa mu dace.